Tausayi? Ai baka da shi. Inda kana da shi da ba za ka aikata abin da ka aikata a kaina ba. Wannan ihu kake yi bayan hari. Zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin 'ya mace kuwa? To idan baka sani ba, bari na faɗa maka. Budurci shine yafi komai tsada a gurin 'ya mace, kuma shine abin da ka raba ni da shi yanzu. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ina kuma za ki je?
Gidan ubana za ni.
Dare ya riga ya yi. Ba kya tsoron idan kin fita wani abu ya same ki?
Tsoron wani abu kake ya same ni? Babu sauran wani abu da zai tsorata ni yanzu a rayuwata. Domin ka riga ka cire min tsoro da duk wani shakku a zuciyata.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin.
Kina ji?
Ba damuwa, na ce mai kawo saƙon ya kusa ƙarasowa dai ko?
Yanzu wayar da na masa kenan yana zuwa.
To shi kenan, Allah ya kawo shi.
A ga ɗan lemu ki sha ki ɗan ji kamar ƙoshin ki ko?
A'a, na gode, na ƙoshi.
Ai wannan shi ana shan shi ba don yunwa ba ne, don kawai dai a ɗan kashe ƙishirwa da ɗan wani abu.
Na gode.
To, hasada za ki ne ko mene ne?
Hasada kuma, akan me zan maka hasada?
Ko ba ki ji ana cewa idan kana ciyarwa yaushe samu zai dinga zuwa maka ko ba ki sani ba? Wannan ɗan ladan dai da zan samu, ladan dai kar fa baƙin ciki kike da ladan. Ɗauka ki ɗan sukun ko so ɗaya ne in kika sha kika ji ɗan baƙonka annabinka.
To, zan dai sha ne wallahi, ba wai dan ina so ba, amma dan ka takura min ka matsa min saboda ni ciki na a cushe yake.
Yawwa. Auren ki saura kwana 3 ko?
Ya kai ka sani?
Mutanen da Safna.
Kai, Safna, Safna? Baki abin magana, wato duk ina ta zauna sai ta yi magana a aure na ko?
In ba ki sani kawai surutu ba. Yau ki fahimci kamar kawai ko?
Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai ne maka ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutuncina, sannan ni kaina na yi ƙoƙari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana ɗaya dukkan su ka lalata komai. Mene maka? Mene maka? Me yasa ka ɓata min budurci na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Wallahi ban taɓa tsanan kaina ba sai yau. Na yi nadamar abin da na aikata miki.
Ƙarya kake, baka yi nadama ba.
Na yi nadamar abin da na aikata miki. Inda na san abin da na aikata miki zai zamanto miki damuwa. Wallahi da mutuwa ne, da ya fi. Da na san abin da na aikata miki zai zamto miki damuwa haka. Wallahi da mutuwa ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ban tausayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai ne maka ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutuncina, sannan ni kaina na yi ƙoƙari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana ɗaya dukkan su ka lalata komai. Mene maka? Mene maka? Me yasa ka ɓata min budurci na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Wallahi ban taɓa tsanan kaina ba sai yau. Na yi nadamar abin da na aikata miki.
Ƙarya kake, baka yi nadama ba.
Na yi nadamar abin da na aikata miki. Inda na san abin da na aikata miki zai zamanto miki damuwa. Wallahi da mutuwa ne, da ya fi. Da na san abin da na aikata miki zai zamto miki damuwa haka. Wallahi da mutuwa ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ban tausayi.
Tausayi? Ai baka da shi. Inda kana da shi da ba za ka aikata abin da ka aikata a kaina ba. Wannan ihu kake yi bayan hari. Zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin 'ya mace kuwa? To idan baka sani ba, bari na faɗa maka. Budurci shine yafi komai tsada a gurin 'ya mace, kuma shine abin da ka raba ni da shi yanzu. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ina kuma za ki je?
Gidan ubana za ni.
Dare ya riga ya yi. Ba kya tsoron idan kin fita wani abu ya same ki?
Tsoron wani abu kake ya same ni? Babu sauran wani abu da zai tsorata ni yanzu a rayuwata. Domin ka riga ka cire min tsoro da duk wani shakku a zuciyata.